رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 9 ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, wadda ta yi daidai da 10 a da 2 ga watan 2 shekara ta 2000 da 2 ga watan 3, 2 ga watan 3 shekara ta 2023. Amin. Za mu yi darasi na 183 a cikin darussanmu da muke yi a cikin wannan littafi mai da huɗu. Da uku kace mu.
Da huɗu ne ce.
To ka san hudun ta yi kama da uku, kuma azumi ya sa baka faɗa yadda ya kamata. Amin. 184. Muna cikin har wa yau dai muna cikin Kitabul Buyu a cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam na al-Imam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Muna cikin Kitabul Buyu, za mu tashi, muna cikin babi na 5 a cikin Kitabul Buyu, babi na shida kai, babun rahani wa ghairihi. Za mu tashi hadisi na 11 kenan, hadisi na 12 a wannan babi, kuma shine hadisi na 292 a cikin littafin, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يمنعن جار جاره أن يغرس خشبة في جداره. ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه: ما لي أراكم عنها معرضين، والله لأرمين بها بين أكتافكم.
Na'am. Hadisi na 11 ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yamna anna jarun jarahu an yaghriza khashabatan fi jidari. Kada makwabci ya kuskura ya hana makwabcinsa ya kafa azara a cikin, wato a jikin garinsa. Thumma yaqulu Abu Huraira, sannan sai Abu Huraira ya ce: mali arakum anha mu'ridin, yaya nake ganin kuna kauce ma wannan magana, wannan sunna? Wallahi la armiyanna baina aktafikum, na rantse da Allah zan jefa a cikin, wato a tsakankanin kafadunku zan jefa. A wata riwaya la armiyanna biha, zan jefa ta a tsakankanin kafadunku. Wannan hadisin yana da alaka da shi ma mu'amala. Yawanci waɗansu malamai suna kawo, Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Mazalim, littafin wato a shiga cikin haƙƙin mutane, zalunci. Haka zalika shi kuma Imamu Muslim ya kawo shi a cikin Kitabul Musaqa. Yawanci sauran malamai kuma sukan ambace shi a cikin Kitabul Ariya, littafin wato a hukuncin babin a hukuncin aro, bayar da aro, saboda abu ne wanda yake da alaka da aro ɗin. Kowanne yana da wajihi akan abin da ya sanya shi. Imamu Muslim ya kawo shi a cikin Kitabul Musaqa, amma ci gaba da wato a ci gaba da hadisan da suke da alaka da almu'amalat ne na ƙasa, na lambu da fili da makamancinsu.
Wato Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamna'anna, la yamna'anna. Wannan uslubi ne na wato hani. La ɗin nan nahiya ce mai hani, wato kada ɗayanku ya hana, kada makwabci ya hana makwabcinsa. To aka ƙarfafa wannan hani da nunu taukid, la yamna'anna. A wata riwa, a waɗansu riwayoyin bai zo da taukidi ba, kawai la yamna jarun jarahu, kada makwabci ya hana makwabcinsa. Amma a wannan riwayar sai ya zo da taukidi, la yamna anna jarun jarahu, kada makwabci ya kuskura, wato lalle kada ya hana makwabcinsa. A khashaba ita ce azara, azara, amma dai ana dan ita ce ake yin rufi da ita. Na'am, timba ba turanci ba ne? Na'am, ƙyami. Ni dai azara na sani. Timba ba timba turanci ce. Eh?
Babban azara mala. Babban azara ita ce tumba, amma da take ƙyami.
To wace ce ake rufi da ita? To me yasa ka kawo mana timba? Me yasa ka san da ita ake, da azara ake rufi, me yasa ka kawo mana timba? To ana magana fila ai zamani ne na yanzu, amma dai da asali in ana yin gini, in ba ana fila a tsaye kenan? Eh? Beam kenan kake nufi? Eh. To almuhim dai kun fahimci azara ko? Kun fahimci azara. To wadda ake rufi da ita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce makwabci kar ya hana makwabcinsa ya zo ya kafa azara a jikin garinsa. Ma'ana makwabci a gidansa ko a gonarsa ko a garinsa, sai makwabcinsa ya zo zai yi rufi ko zai yi rumfa ko zai yi ɗaki wanda ya haɗa da bangon nasa gidan, kuma ya buƙaci cewa maimakon ya sake gina wani bangon, yana so ya amfani da garin nasa ya kafa azararsa domin ya ɗora rufin a kai. Kaga ai garin zai ɗauki nauyin nufin, garin kuma ba nasa ba ne, na makwabcin ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar makwabci ya hana makwabcinsa ya wannan.
Yadda gidajen da ke.
Kamar yadda gidajen da suke, kada makwabci ya hana wannan. To sai Abu Huraira ya ce ya nake ganin kuna kauce ma wannan magana? Mali arakum anha, anha ay an hadhihi sunna ko an hadhihi al-maqula. Wannan sunnar da nake gaya muku, ya nake ganin kuna kauce mata? Wannan riwayar bata bayyana me yasa ya faɗi haka ba, amma riwayar Ibn Uyayna a cikin Sahih Muslim daga cikin da kuma cikin Musnad al-Ahmad, Musnad da Imam Ahmad, yayin da Abu Hurairah ya faɗi wannan, faka'annahum ta'atu ru'usahum, suka girgiza kansu, wato wani abu bako kenan. Ko kuma a wata riwayar kuma faka'annahum nukisu ala ru'usihim, suka girgiza wato kawukansu, wato ina. To shine sai Abu Hurairah ya ce wallahi na rantse da Allah, la'armiyanna biha baina aktafikum, wallahi sai na jajjefa wannan magana a tsakankanin wato kafaɗunku. A wannan ma'ana fassara biyu malamai suka bayar, shurrahul hadith. Fassara ta farko shine wanda Imam Nawawi ya ambata a cikin Sahih Muslim, cewa wallahi zan jefa wannan sunnar bainakum aktafikum, wato kawai an faɗe shi ne a matsayin sila, wato sai na jefa wannan sunnar a tsakankaninku, na yaɗa ta, kowa ya santa. To me fa'idar ambatan kafaɗu? Ce saboda kafaɗa nan ne wajen da ake ɗaukar nauyi, wato sai na ɗaura nauyin wannan sanin wannan sunnar a kanku. Shine ma'anar kawo baina aktafikum.
Sai na jefa wannan sunna tsakankanin ku, wato ma'ana sai na yi ta faɗa, duk da kun girgiza kai kuna ganin ba za ku yi ba, ko kuma kuna ganin wani abu ne baƙo, sai na jefa wannan sunna tsakankanin ku, kowa ya santa. Wannan fassara ɗaya kenan. Fassara ta biyu da suka yi, la'armiyanna biha baina aktafikum, wallahi zan jefa, sai na jefa wannan wato azarar ko da a tsakankanin kafaɗunku ne. Ba kuna ganin abin bako ba ne, ba a kawai garunku zan dasa azarar ba, hatta a kafaɗunku ma sai na dasa ta. Wato don mubalaga wajen inkari a gare su akan yin wannan sunnar, cewa ba ma kawai sai wato sai na kafa azara a jikin garun gidanku ba, a jikin kafaɗin jikinku ma sai na kafa azara. Karewa kenan, don nuna wato isa matuƙa wajen inkari a gare su akan wannan abu da suka nuna na cewa sun ga abin kamar bako ne a gare su. To hadisin Imam Bukhari ya ambace shi a cikin Kitabul Mazalim da wannan tarjamar, babun la yamna jarun jarahu an yada'a khashabahu, kada makwabci ya hana makwabcinsa ya dasa, wato ya kafa azara a jikin garunsa. Sannan kuma ya ambace shi a can a cikin Kitabul Ashriba. Wannan ya ambace shi a nan Kitabul Mazalim daga hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, daga riwayar Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, shi kuma daga riwayar Zuhri daga gare shi, daga Zuhri almajiransa suka ruwaito. Imam Bukhari ya ruwaito hadisin daga Imam Bukhari ya ruwaito hadisin daga hadisin Malik radiyallahu anhu rahimahullah. Malik kuma ya ambaci hadisin a cikin Muwatta. Malik an Ibn Shihab an al-A'raj an Abi Hurairah. Ba irin isnadin da aka saba ruwaito hadisin Abi Hurairah ba, Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah. Aga wanda zai nuna maka haddan Malik kenan. Ba kawai dan an ce hadisin al-A'raj an Abi Hurairah sai kawai sa Abu Zinad ba. Ya gane cewa wannan hadisin ba daga wajen Abu Zinad ya ba, daga wajen Zuhri ya ji. Kuma Zuhri ya saba da riwaya daga Abi Salama ko daga Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah, amma wannan sai ruwaito daga al-A'raj. Shi yasa waɗansu suka yi kuskure wajen riwayar hadisi, sai maimakon al-A'raj sai su faɗi Sa'id ibn al-Musayyib ko Abu Salama, kuma wajen maimakon Ibn Shihab waɗansu kuma sai su faɗi Abu Zinad, Abdullahi ibn Zakwan. Malik sai ya tsayar da isnadinsa, shi yasa ma Imam Bukhari ya ruwaito riwayar Malik. Haka dalika a cikin Kitabul Ashriba, Imam Bukhari ya ambaci hadisin daga riwayar Ikrima an Abi Huraira. Ikrima ya ce, na ji waɗansu abubuwa masu sauƙin, wato na ji abubuwa masu sauƙin faɗa daga Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa sauƙaƙa. Na farkonsu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya rinka shan ruwa daga bakin salka, daga bakin salka. Salka ta ruwa an santa ai. Mutum ya ce zai sha ruwa haka daga bakin salka, saboda baka san abin da ke cikin salkar ba. Ta yiwu maciji yana nan kwance a ciki, ko wani ƙwaro ko wani abu mai cutarwa, baka sani ba. Ya ce na biyu kuma wanda yake shi ma mai sauƙin aiki ne da na ji daga Abu Huraira shine kada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana makwabci ya hana makwabcinsa ya dasa, wato ya kafa azararsa a jikin garinsa. Imamu Muslim ya fitar da hadisin a cikin Kitabul Musaqa kamar yadda muka ambata, ya ruwaito shi daga shi ma daga riwayar Malik, ya ruwaito shi daga riwayar Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, sannan ya biyar da shi da sauran riwayoyi daga cikin riwayar Yunus ibn Yazid al-Aili da riwayar Ma'mar ibn Rashid, dukkaninsu su biyu daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga shi al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz, daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Kuma kamar yadda muka na ambata, a cikin ita riwayar Ibn Uyayna akwai wannan kissa.
Akwai wato wannan kissa wanda ya bayyana wato ga dalilin da yasa shi, ga dalilin da yasa har Abu Huraira ya wannan inkarin, wato ita ce na'am, ita ce abinda shi mutane da Abu Huraira ya zanta ma mutane da wannan hadisin suka rinka girgiza kansu. To shine shi kuma Abu Huraira radiyallahu anhu ya musu wannan inkari, ya ce wallahi sai na jefa wannan kalma a tsakankaninku. To me ake nufi da makwabci? Me ake nufi da makwabci? Wajen tahdidin wane ne makwabci, a wajen malaman Shafi'iyya sun ce idan mutum ya ce ya yi wasiya ga makwabtansa, to wanda duk yake tsakaninsa da shi akwai gida 40 ya shiga cikin wannan wasiya. Saboda wanda duk yake tsakaninka da shi akwai gida 40 makwabcinka ne. A wannan wajihi ne a wajen malaman Shafi'iyya, wa huwa qaulul Auza'i. Shi ma wannan shine qaulin al-Imam al-Auza'i. Daga kowace jiha, daga kowace jiha wanda yake tsakankaninka da shi gida 40 ne a wajen Shafi'iyya da wajen al-Imam al-Auza'i makwabci ne. Waɗansu kuma suka ce wanda yake jin iƙamar masallaci to wannan makwabcin masallaci ne. Wanda yake jin iƙama shine makwabcin masallaci. Saboda haka makwabcinka shine wanda yake tsakaninka da shi kamar wanda yake tsakaninsa da masallaci iya jin iƙama. Idan a da ba da loudspeaker ake nufi ba, in an ɗauke wuta aka yi iƙama zai ji daga gidansa, to wannan makwabcin masallaci ne. Waɗansu kuma suka ce man sami al'adhan, wanda ya ji kiran sallah shine makwabci. Wa qala akharuna man sakana rajulan fi mahallatin aw madinatin fa huwa jaruhu. Duk wanda ya zauna a gari ɗaya da mutum to makwabci ne. Duk wanda ya zauna a cikin gari, wanda suke a gari ɗaya da shi, to makwabci ne. Kamar duk ɗan birnin Kano makwabcinka ne. Dalilin su kuma suna da dalili. Wace ce aya? Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Ko? La in lam yantahi almunafiquna wal ladina fi qulubihim marad wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Idan munafikai da wanda suke da cuta a cikin zukatansu ba su daina abin da suke yi na munafunci ba, to za mu shushuta ka a kansu, wato musallada ka a kansu. Sannan ba za su makwabci, ba za su zauna da kai su zamanto makwabtanka ba a cikin garin, a cikinta sai kaɗan. Kaga an sa su zaman su a Madina sun zamanto Allah ya ce su makwabtan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To a nan shine aka almufassirun suka yi saɓani a cikin faɗin Allah jalla wa ala wal jari dhil qurba wal jari junub. Wal jari dhil qurba wal jari junub, makwabci ma'abucin zumunci kusanci da makwabci manisanci. Aka ce makwabci ma'abucin zumunci shine ma'abucin kusanci shine makwabci wanda yake da dangantakar zumunci. Makwabci manisanci kuma shine makwabci wanda yake babu zumunci, babu kusancin a dangantaka tsakaninka da shi. To wanne ne yanzu, wanne ne za mu ɗauka a cikin, wanne ne za mu ɗauka makwabci? Amma dai mun san wannan hadisin da muke karatu a kansa shi ba yana nufin makwabci wanda yake garu bai haɗa ku ba. Yana magana ne akan makwabci wanda garu ya haɗa ku.
Wanda katanga ta haɗa ku da shi, tunda a kansa ake magana. Saboda haka wancan na matsalar in mun zo babin wasiya ma yi ta. Wanda ya ce ya yi wasiya ga makwabtansa, to su waye za su samu wannan wasiya? Ko wanda ya ce ya yi wakafi ga makwabtansa, su waye suke da haƙƙi akan cin gajiyar wannan wakafin? In mun zo babin wakafi ko babin wasiya ma yi wannan. Amma yanzu dai makwabcin da ake nufi makwabci da katanga ta haɗa ku tare. Saboda haka ana nufin aljarul mulasiq, makwabci wanda yake gab da gab kake da shi. Khashabatan, an ruwaito an yaba an yagriza khashabatan, a wata riwayar khushabahu, khushabahu, khashabatan wato ya dasa, ya kafa azara, khushabahu ya kafa azarorinsa. To amma kaga ita riwayar da ta sanya ta da ta zo bil ifrad tana nufin jinsi, tunda za a ɗora rufi da azara ɗaya ne, ai da jinsin azarori, dole da jinsi ne. Aljidar kuma kamar yadda muka ambata, aljidar abinda ake nufi shine garu, bango. Bango. Sauran mun yi bayanin la'armiyan biha, alha tana komawa ya zuwa ga me? Ya zuwa ga ai wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam zan jefa ta a tsakankanin. To sai hukunce hukunce. Na farko, mura'atu haqqil jari fi kulli shay, hatta fi dukhuli ad-darari fi milkihi. Wato kula da haƙƙin, wannan hadisin ya zo da kulawa da haƙƙin makwabci a cikin dukkan wani abu, hatta a cikin abin da zai shigar da cuta gare shi a cikin abin da ya mallaka, a cikin abin da ya mallaka. Wato in zai cutar da shi a cikin abin da ya mallaka, to haƙƙin makwabci ne wato a kawar da wannan cutar. Ta yaya wannan fuskar take?
Kada ya hana shi.
Na'am.
An ce kada ya hana shi amfani da katangarsa.
Waye zai cutu? Ta yaya aka yi hadisin ya nuna wannan? Na'am.
Wanda zai amfani.
Ta yaya aka kula da haƙƙin makwabci?
Wanda zai amfani da katangar, wanda zai amfani da katangarsa zai iya cutuwa idan an dora masa nauyin da ya fi ƙarfin.
A to in haka ne kenan ai ba za a tilasta shi kan ya hana ba. In dai dan a tsare haƙƙinsa ne kan kar a ɗora ma katangarsa abin da ba za ta iya ɗauka ba, don me za a ce kuma kar ya hana makwabcinsa ya kafa azararsa? Tunda in ya kafa azararsa zai a ƙara ma katangar nauyi ne, amma aka ce kar ya hana. Saboda haka mulkinsa ake tsarewa? Eh? Mulkin wa ake tsarewa? Wannan abin da Ibn al-Mulaqqin, wanda ya zo zai dora, ko wanda ya zo ya zo dora, dan idan da an hana shi, idan da ba a hana shi makwabcin, ba a hana shi ya hana shi, wato ba a hana shi kan wato kar ya hana shi kafa azarar ba, shi wannan zai cutu. Ta ya zai rufe ɗakinsa? Zai rufe ɗakinsa. An cutar da shi a cikin abin da ya mallaka, kuma wanda yake makwabci shine yake da wannan damar. Saboda haka sai aka kawar da wannan. Amma wannan abin da kake faɗa, abin da ya sa kenan malamai suka saba, kamar yadda za mu gani a cikin wannan hannu, abin da ya sa malamai suka saba kenan akan wannan. Na'am.
Amma shi wannan garin ba nasa ba ne ya samu.
Nasa ne.
Idan ya hana shi, wancan ba zai tafi wani garin ba shi ba.
Na'am.
Kamar yadda shi wancan ba zai tafi nasa garin ba shi ba bayan wancan. Ai da ake magana ba.
Yayi nasa garin? In ya nasa garin zai kwanta, zai iya cutar shi kuma wancan garin nasa. Kuma ai barnar kuɗi ne. Dan me zai wani garin bayan kawai zai iya kafa azara a jikin wannan garin?
nasa. Wato shi yasa, na'am, eh, ƙyale gidajen yanzu, ƙyale gidajen yanzu. Gidajen yanzu wajen katanga da take kewaye gida, wannan yayi garu, wannan yayi garu, kai kana zuwa kawai sai kai garin gaba, ka amfana da garin wannan, ka amfana da garin wannan, duk ka killace gidanka. To ba shi da ikon ya ce zai hana ka, inda za ka zo ka ce za ka yi ɗaki a jikin garin, ɗakin mai gadi a jikin nasa garin wanda ya yi, kaga ya zamanto kan cewa ka yi masa garu ɗaya, to ba shi da ikon ya hana ka. Ya zamanto ka ƙyale garu ɗaya, ya zamanto shine sai ya zamanto bango uku kawai za ka yi ɗakin mai gadi, ka gane? To kar ya hana ka.
Bango biyu ma za ka yi kawai sabo.
Na'am.
Biyu ma za ka yi sabo.
Yi biyu kawai za ka yi guda biyu. To kuma wannan hadisin ya nuna ana gabatar da haƙƙin shari'a akan haƙƙin rai, haƙƙin abin da rai yake so na abin da ya mallaka, na rowa da abin da ya mallaka. Kaga naka ne, amma aka ce kar ka hana shi ya zo ya amfani da abin da yake naka. To amma za mu dawo mu gani wannan hanin na haramci ne ko na karhanci ne? Na haramci ne ko na karhanci ne? Hukunci na uku, wannan ya nuna hadisin cewar a karɓi shari'a ko da rayuka ba su amince ba su, ko da rayuka ba su ji daɗin hukuncin ba, kuma rai ya buɗu ga abin da shari'a ta zo da shi, ko ba tare da kaucewa ko fito na fito da shari'a ba, a sallama. Kamar yadda Abu Hurairah ya ce, mali alakum anha mu'ridun, mali arakum anha mu'ridun, ya na ga kuna kaucewa daga gare ta. Kaga yi musu inkari, yayi musu inkarin abin da suke yi na rashin miƙa wuya da karɓa ga wannan hukunci. To hadisin ya nuna cewa kenan abu da abin da Abu Hurairah ya faɗa ya nuna cewar ita sunna, ita shari'a idan ta zo a karɓe ta ba tare da fito na fito gare ta ba, ba tare da kuma jin wani kunci ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Har sai sun hukunta ka a cikin abin da ya suka yi saɓani a tsakankaninsu, sun hukunta ka, ka zamanto hukuncinka shine hukunci a kansu, kuma ba su samu wani kunci a cikin zuciyarsu ba, su miƙa wuya su sallama sallamawa ba tare da wani itirazi ba. Wannan shine ainihin imani. In mutum bai haka ba, imaninsa da saura. Abinda duk aka ce wannan hukunci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kada ka so mu to ta yaya za a yi kaza, ta yaya za a yi kaza. To amma za mu ga yadda malamai suka ɗauki wannan hukuncin. Hukunci na huɗu, adamu man'il jari min wad'i khashabatan ala ha'iti jarihi ariyatan idza kanat khafifatan la tadur. Hana wato rashin wannan hadisin ya ƙunshi hukuncin rashin hana makwabci da ya kafa azararsa a jikin bangon makwabcinsa a matsayin aro, idan ya zamanto wannan kafawar da zai yi abu ne wanda yake mai sauƙi, ba zai cutar da nasa garin ba. To sai suka ƙayyade da wannan, ba zai cutar da nasa garin ba. Da me suka ƙayyade wannan za mu gani. To a nan sai malamai suka yi saɓani akan wannan hani. Shin hanin da aka yi ma makwabci, aka ce kada makwabci ya hana makwabcinsa ya dasa azararsa, to kada ya hana ɗin, wannan hanin idan ya hana ya aikata haramun ne ko ya aikata makaruhi? Ƙauli biyu na malamai. Ƙauli na farko shine suka ce wannan hanin hani ne na haramci, haramun ne mutum wato ya hana makwabcinsa idan makwabcin ya nemi izininsa. Domin kamar abin da ban yi tambihi ba kenan a cikin riwayar Ibn Uyayna. A riwayar Ibn Uyayna ta wannan hadisin ta zo, idza sta'adhana ahadukum jarahu An yaba khashabatan fi jidarihi fala yamna'ahu. Idan ɗayanku ya nemi izinin makwabcinsa kan ya kafa azararsa a jikin bangonsa, to kar ya hana shi. To kaga an yi maganar izini ko? To wannan riwayar an kayyade ta cewa sai ya nemi izini, sai ya nemi izini, ba wai kawai mutlakan kawai zai je ya kama garinsa ya ce zai je ya kama azara ba. Ai akwai ladabi, sai ya nemi izini. To idan ya nemi izini, to sai aka ce shi makwabcin kar ya hana shi. Idan ya hana shi, ya aikata haramu. Wannan shine kauli na farko na malamai, wato wajibi ne in ya nemi izininsa ya bashi wannan izini. In ya hana shi, ya saba ma Allah, ya aikata haramu. Wannan shine kaulin al-Imam Ash-Shafi'i fil Jadid. Yana da kauli biyu: yana da kaulin sa fil Qadim a Baghdad, yana da kaulin sa fil Jadid a Misra. Kuma wannan kaulin na Imam Shafi'i na cewa haramun ne ya aikata haka shine kaulin Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma al-Imam Ishaq ibn Rahuya da kuma malaman hadith. Duk malaman hadisi sun tafi akan zahirin wannan nahi, hani, wanda yake kuma abinda dama shari'a ta sani shine annahyu yaqtadi tahrim. Hani yana hukunta, in aka ce karkai abu, to ma'ana yana nufin wannan abin aikata shi haramun ne, aikata shi haramun ne. Wannan shine kaulin waɗannan malamai da malaman hadisi, cewa kenan a haramun ne mutum ya hana makwabcinsa ya wannan. To muktadan wannan shine yake nuna cewar idan har ya hana, idan har mutum ya nemi makwabcinsa ya bashi dama ya kafa azararsa sai ya hana shi, ma'ana alkali zai tilasta shi ya bashi dama, alkali zai hukunci a kansa tunda an hana shi yin wannan. Kuma ɗaya daga cikin fuskokin da aka fassara hadisin kenan, cewa Abu Huraira ya faɗi wannan hadisin lokacin yana sarkin Madina. Kun san Abu Huraira ya yi matsayin gwamna na Madina ga Marwan ibn al-Hakam. To a lokacin yana gwamna ya faɗa, shi yasa ma ya ce la'armiyanna biha baina aktafikum, zan jefa wannan tsakaninku, ko da zan jefa wannan sunna, wato zan jefa ita azara ko da wato a tsakankanin kafaɗinku ne. Wato ma'ana duk hukuncin da aka kawo, zan yi hukuncin cewa dole a ƙyale mutum ya kafa azararsa a jikin garin ɗan uwansa. Ƙauli na biyu suka ce wannan karaha ce tanzihiya, makruhi ne. Idan yayi, wato ya aikata makaruhi, amma ba haramun ba ne. Saboda haka wato ma'ana mustahabbi ne makwabci ya yadda idan makwabcinsa ya nemi izinin ya kafa azararsa, to mustahabbi ne, akwai lada ya bashi wannan dama, amma ba dole ba ne. Wannan shine kaulin Malik, shine kaulin Malik, shine kaulin Imam Abu Hanifa. Amma a cikin mazhabar Malik ma akwai almajiran Malik da suka saba ma Malik, suka tafi tare da su Imam Ahmad akan cewa wajibi ne. Su ne Ibnu Kinana. Ibnu Kinana yana tare da malaman hadisi cewa wajibi ne saboda zahirin hani ɗin da ya zo a cikin wannan hadisi. To menene hujjar waɗanda suka ce wajibi ne? Me hujjar waɗanda suka ce wajibi ne? Su Imamu Ahmad, menene hujjar su? Zahirin hadisi. Zahirin hadisi ya zo da annahayu, hani. Zahirin hani yana nufin haramci, wato haramun ne ka hana makwabcinka ya dasa azararsa cikinka. Ina godiya. To haka zan kwankwada ba kofi, in kwankwada haka ku. To godiya nake. A ƙyale ƙyale, ba komai, ai ya bani gaba da Alhaji Bello ne namu. Alhamdulillah. Na'am, wato zahirin hadisi abin da ya nuna kenan. Kuma suka ƙarfafa shi da hukuncin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, dan an samu husuma tsakanin Ad-Dahhak da Muhammad ibn Maslama.
Muhammad ibn Maslama yana da gona a gefen gonar Muhammad ibn Maslama, sai kuma ya samu wata gonar a ɗaya gefen. To akwai yana da magudanar ruwa da yake so ya biyo da ita ta gonar Muhammad ibn Maslama ta je ɗaya gonar tasa. An fahimta? Sai Muhammad ibn Maslama ya ce a'a, ba zai ba shi izini ba, saboda me zai biyo da gonarsa ta jikinsa, a ta me da me zai biyo da magudanar ruwansa ta jikinsa? Ya ce ai za ka amfana, saboda ruwan in ya zo sai ma ka yi amfani da shi kafin ya zo tawa ƙasa, kuma in na gama amfani da shi yana nan dai yana tafiya, zai zamanto a cikin ƙasarka, ko ba zai cutar da kai ba. Inda zai gudana ba ɗaki ba ne, ‘yar kafa ce ‘yar ƙanƙanuwa, ba gini za ka yi ba a wajen, ba ƙarƙashin gini za ka yi ba, ballantana ka ce zai rusa maka garu. Hanyar ruwa ce wanda yake za ka amfana da shi, maslaha ce a gare ka, babu mafsada, babu mazarra, ba cuta. Ni ma kuma maslaha ce a gare ni, saboda haka dan me za ka hana ni? Ce shi ba zai yi ba. Suka kai ƙara wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ya ce masa ƙyale shi, kan ƙyale shi ya amfana, duk ko amfana, maslaha a gare ka, maslaha shi ma a gare shi, kuma babu wata cutarwa a gare ka. Sai ce bai zai yi ba. Sai Sayyidina Umar ya yi hukunci ga Dhahhak, ya ce ka je kai magudanar ruwar, ya ce zai je ya magudanar ruwar ta tafi koda akan cikinka ne, walau ala batnika, koda akan cikinka ne. Yana ji hukuncin Sayyidina Umar. To jazakallahu khair. Eh, to ina godiya. A ba komai, na gode. An fahimta wannan hukuncin na Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ƙarfafa mazhabar malaman hadisi ko bai ƙarfafa shi ba? Tun daga shi an gaya masa yayi hukunci, ko inda a ce umarnin yana nufin mustahabbi ne, ai ba zai lizumta masa ba. Amma da ya ce zai sai ya keta magudanar ruwa a cikin gonarka, ko da ta saman cikinka zai bi, ya nuna me? Ya nuna kan cewa wannan shine qada'i, shine hukunci. Haka zalika kwatankwacin wannan ma ya zo ga Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, shi ma duk sun kawo, shi ma aka samu qada'in hukuncin Sayyidina Umar radiyallahu anhu da kwatankwacin wannan, shi ma akan wani lambu na wani mutumin Ansar da Abdurrahman ibn Auf ya so ya gudanar da wato magudanar ruwa ta biyo ta cikin lambunsa don ta zo cikin lambun Abdurrahman ibn Auf daga wani tafki wanda yake da shi. Shi ma da ya ƙi, Sayyidina Umar ya lizimta masa. To kun ga wannan ya ƙarfafa mazhabar malaman hadisi. To su kuma sun Imam Malik ai sun san da wannan hukunci, sun san cewa shi ma Imam Malik a wajensa in hani ya zo yana hukunci haramci, yana nuna haramci. To ya aka yi Imam Malik ya ɗauke shi akan cewa wannan mandubi ne? Ya ce ba za mu ɗauke shi akan babinsa na haramci ba, sai ce wannan mandubi ne. Menene mahangar Imam Malik da Imam Abu Hanifa radiyallahu anhu da kuma Imam Shafi'i fil qadim, shi ma a farkon hukunci yana tare da su Malik? Dalilin su shine sun ce musulunci ya tsare dukiyar mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu malu imri'in muslimin illa bi tibatin min nafsi. Baya halatta dukiyar mutum musulmi ba ta halatta sai da daɗin ransa. Idan ka lizimta masa cewar sai ya ƙyale wani ya zo ya yi tasarrufi a cikin mulkinsa, ka lizimta masa akan abin da yake ya ci karo da wannan hadisi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyar musulmi ba ta halatta sai da daɗin ransa. In aka lizimta masa, kaga an ce ko ka so ko ka ƙi sai ya kafa. An bi daɗin ranka ko ba a bi daɗin ranka ba? Ba a bi daɗin ranka ba. To sai suka ce Dan mu haɗa wannan hadisin da kuma wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ɗauki wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mustahabbi. Idan kana da shari'a ta tsare dukiyarka, ba za a tilasta maka ba, amma saboda wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan makwabcinka ya nemi ka bashi dama ya kafa azararsa a jikin garinka, to ka bashi, Allah zai baka lada, mustahabbi ne, amma ba za mu tilasta maka ba. Shi yasa Imam Malik ya ce ba za a kai hukunci wajen alkali akan wannan ba. Idan mutum ya zo ya nemi izinin makwabcinsa, makwabcinsa ya ki, to ba shi da haƙƙin ya ce zai kai wajen alkali, alkali ya lizanta ma makwabci. Sai dai kawai ya haƙura ko kuma ya ta lallashinsa, ya tai masa wa'azi har in ya so ya aiki da mustahabbi. Wannan shine kaulin Malik. Na'am. Kuma abin mamaki, Malik ya ruwaito hukuncin ba a cikin Almuwatta. Shi yasa ai Imam Shafi yake zargin Malik cewa ya aka ya ruwaito wannan hukuncin na Malik na Umar kuma bai yi riko da shi ba. Na'am. A ba shi zahirin hadisi, wannan hadisi zai karɓi tawili. Bal su suna ƙarfafa ma kan cewar su suka fi ma aiki da hadisin, saboda idan ka samu nassi guda biyu sun yi karo da juna kamar waɗannan hadisan, me matakin farko da za ka yi? Jam'i. In ba zai yiwu kai jam'i ba, sai kuma kai me? Sai kai tarjihi. To yanzu a cikin wannan, suwaye suka yi jam'i, suwaye suka yi tarjihi, suwaye suka yi tarjihi? Na'am. Eh, Malik ne suka yi jam'i. Malik suka yi jam'i, sun yi aiki da duk hadisan biyu. Na'am.
Shi wancan wanda ya nemi gudanar da hanyar ruwa, shi ba su ba zai shi da ba su zai
A'a, ba muna maganar gudanar da hanyar, kar ka haɗa abun biyu. Asar ɗin Umar daban, hadisin Abi Huraira muke. Ka gane? Na kafa azara a jikin garu. Wannan duk za mu zo abin qada'in Sayyidina Umar da sauransu, duk za mu zo musu. Yanzu mu tsaya akan wannan na hadisin Abi Huraira. Kaga Malik su sun yi aiki da dukkan hadisan biyu. Sun tsare mulkin mutum kuma sun ce ya aiki da wannan hadisi na Abi Huraira. Su ka su Imamu Ahmad da malaman hadisi su sun yi aiki da hadisin Abi Huraira ne kawai. Sun ce wannan hadisin na la yahillu malum ri'in muslim, wannan hadisin ba zai shigo nan wajen ba. Saboda haka ba su yi aiki da hadisin a wannan sura ba, taksis suka yi. Saboda haka tarjihi suka yi. Shi yasa Ibn Rushd a cikin Bidayatul Mujtahid ya ƙarfafa mazhabar Malik da Abu Hanifa da wannan cewa aljam'u aula min at-tarjih. Su Malik sun yi jami'i, sun yi aiki da hadisan biyu. Shi Imamu Ahmad da malaman hadisi sun yi tarjihi, sun yi aiki da hadisi ɗaya. Wanda ya aiki da hadisi biyu aula bisa wanda ya aiki da hadisi ɗaya. Eh. To sai amma idan muka duba muka ga ƙaba'in Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shi zai ƙarfafa mazhabar su Imamu Ahmad a cikin matsalolin guda biyu. To shine wannan ana buƙatar a san meye jawabin Malik rahmatullahi alaihi, duk da ya kawo hadisin a cikin Al-Muwatta. Ya kawo hadisin a cikin Al-Muwatta. Sai ka je ka binciko mana me jawabin Imam Malik da almajiransa irin su Ibn al-Arabi akan wannan, akan rashin aiki da hadisin Sayyidina Umar wanda zahiri bai yi ba. Saboda haka wannan matsalar tana nan, za a bi Ridwan za ka kawo mana bayani. To hadisin Abu Huraira ya zo akan kafa azara. To wannan ba tsaya kawai akan kafa azara ba. Duk wani abu wanda makwabci zai buƙata a cikin mulkin makwabcinsa, wanda shi makwabcin mai wannan mulkin ba zai cutu ba, kuma akwai maslaha ga shi wanda ya nemi, makwabcin da ya nemi a bashi izini, to a nan wajen shi ma sai ya bashi, kamar yadda yake hukuncin aro. Yawa kuma abin da yake ƙarfafa mazhabar Malikiya shine aro. Aro ba wajibi ba ne. Aro ba wajibi ba ne, ma'arufi ne.
Duk da yake waɗansu za su ce aro ga abin da yake ba zai cuce ka ba zai zamanto wajibi, saboda wa yamna'una al-ma'un. Amma a bisa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai ari silke daga wajen Safwan ibn Umayya, ya ce masa ƙwace ne ya Rasulallah? Ya ce bal ariyatun madmuna, ya ce aro ne wanda yake na yi lamuni. To kaga ya nuna kan cewar ba dole ne ya bayar ba. Shi yasa da ya ce masa ƙwace ne sai ya ce a'a, ariyatun, aro ne. Saboda ka bayar da aro ba dole ba ne, bayar da aro ba dole ba ne. Wannan ya ƙarfafa mazhaban jumhur. To mu dawo kan matsalar mu, dukkan wani abu wanda yake makwabci zai iya samun fa'ida daga gare shi, kamar yin taga, wadda shi idan mai mulkin ba zai cutu ba daga yin taga, ko kuma kamar yadda muka ce zai yayi garu, makwabcinsa zai zo ya gina ɗakin da ya gina ɗaki wanda zai haɗa da wannan garin, ba zai hana shi ba. Jingine, in zai yi jingine shi ma kada ya hana shi, in dai ba zai cutu garin, in dai ba zai zamanto akwai cutuwa ga garin nasa ba. Kamar ruwa, eh. A ja masa da zai shiga cikin wannan, eh, na'am.
Wannan nasa ne.
Wa zai shiga cikin wannan? Ɗiban ruwa fa zai haɗu wajen ƙarar da ruwan, ba kamar kafa garu ba ne. Me zai cuci garin dan ya sanya azara a jikin garinsa? Da lokaci yana tafiya garin zai rinka raguwa ne a ƙarfinsa? Eh, a wannan ba zai zamanto cikin wannan babin na ariya ba, sai dai ya zamanto a babin sadaka da ihsani. Wannan sadaka ce zai ta kuma ba dole bace, amma baya cikin wannan hadisi, ba zai zamanto a cikin wannan hadisi ba.
Wani abu da zai iya tabuwa shi iya.
Eh, wani abu wanda yake, amma ana nufin abin da yake za a yi amfani da shi ba tare da an halakar da shi ba, kuma babu cutuwa ga shi makwabcin a kansa. Me yasa aka sanya babu cutuwa? Saboda hadisi da ya zo la darara wa la dirar, ba cuta ba cutarwa. Duk abin da ya zamanto akwai cutarwa gare shi za a kawar da shi. Idan akwai wata matsala da Sheikh Al-Uthaymeen a cikin sharhinsa na Zadul Mustaqni ya kawo dangane da mabhasin wannan hadisin, shine wani abu da suke yi a ƙasashen Laraba da suke ce masa almubana. Almubana wato kayi garu, kamar yadda dai yanzu ake yi, mutum kayi garu a gidanka, wani ya zo ya yi gida a kwiɓinsa. Saboda haka sai ya zamanto cewar baka buƙatar ka sake yin wani garin, hatta ɗaura irin wannan igiyar a wannan barbed wire ɗin, wannan wayar, baka buƙatar ka sake ɗaura wannan wayar. To su waɗansu su wata al'ada suka zo Laraba suke, wai idan kai wannan garin, wani in ya zo dan zai amfana da wannan garin, sai ka ce masa ga kimar abin da ka kashe, sai ku raba, sai ya biya ka rabin abin da ya yi na gina garin. Eh, keke da keke. Na'am, ya saba ƙwarai, ya sa shi ne ai shi sa Sheikh Al-Uthaymeen ya kawo shi a mabatin wannan hadisin, ya kafa hujja da wannan hadisin na cewa wannan mu'amalar da suke haramtacciya ce. Kuma yayin da shi mai garin ya gina garin, ai ya gina shi ne akan nasa ne, abin da ka mallaka. To sannan kuma sai ka ce ma wani sai ya baka rabin abin da ka mallaka bayan mallakar ka ne, bayan akan ya amfana da shi, bal zai amfana da shi bi mujibin wannan hadisin na Abi Hurairah.
Irin wannan yin gidan mutum kan ka buƙaci ƙasa yan kaɗan da a sa kula da wannan da waya da wasu kare duk wannan kai babu ne.
Akwai cutarwa ga mai gidan? To kuma ba amfani ba ne gare shi shi makwabcin?
A tunda bangon gidan fuskar ɓangaren da ya ko gidan nasa, gidan ko nasa.
Ba makwabcin ne ya ce zai sa a jikin garin makwabcin zai sanya fitilu ba za su haska gidansa?
Kamar garin nan ya zama garin bayan gidan wani ne. Nan fuskar nan. Sai tunda nan ya fuskar gidana ne, cikin ɗaki na ne, zan buƙaci sama. Ɗaki zan sa ba ko wancan makwabci.
To akwai bambanci tsakanin ka sa fitila da ka sa azara? Eh? Bal wanne ne ma ya mafi tsanani? Sa azara. An ce kar ka hana sa a sa azara, kuma sai ya hana a sa fitila. Yanzu aka sanya azara, waye zai amfana? Shi mai wancan gidan zai amfana? Amma ba zai cutu ba. Shine to abin da ake duba, shi makwabci da zai amfana, idan ɗaya makwabcin ba zai cutu ba, to kar shi wancan mai mallakar ya hana wannan wanda zai amfana. Kaga maslaha ce ta mutum ɗaya, amma saboda haƙƙin maƙwabtaka aka ce kada ya hana shi. To mu karasa ɗaya hadisin sai mu karasa babin. Na'am.
عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ظلم قيد شبر من الأرض طوقه من سبع أرضين.
Amin.
Aradina ko?
نعم.
Ardina ko aradina?
أرضين.
Fatihil ra. Na'am.
أنا سو karanta shi tun farko.
Na'am, ya ce an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha ta Allah ya daɗe ita, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man zalama qida shibrin min al-ard, wanda ya zalunci na gwargwadon wato ɗani ɗaya na ƙasa. An san ɗani ai, daga wannan ɗan yatsan zuwa wannan haka, ɗani ɗaya, daga wannan ɗan yatsan zuwa wannan ɗan yatsan, gwargwadon wannan tsawon na ɗani ɗaya na ƙasa ya yi zalunci a kansa, tuwiqahu min sab'i aradina, za a rataya masa su daga ƙasa guda bakwai. Wato kenan ƙasa ɗaya ɗaya haka za a ɗauko a rataya masa su ranar alkiyama, wannan ƙasar da ya zalunta wadda ba tasa ba ya ɗauka. Wannan hadisin Aisha ta ruwaito shi. Akwai kuma ya zo ma daga hadisin Sa'id ibn Zaid ibn Nufayl, wata mace Arwa ta yi jayayya da shi, ta ce ya cinye mata gidanta, ƙasar ta ce gidanta ne ya cinye mata. Ta kai shi ƙara wajen Sayyidina Usman bin Affan cewa ya cinye mata a ƙasarta. Shine sai ya ce ta yaya za a yi ya ci mata, ta yaya za a yi rigima da ita akan ƙasa bayan abin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai aka ce me annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Sai ya faɗi wannan hadisin irin na Aisha. Sai afwan, lokacin Marwan ibn al-Hakam ne. Sai Marwan ibn al-Hakam ya ce bayan wannan hadisin da na ji ba zan yi hukunci akan da'awarta ba. To amma Sa'id ibn Zaid duk da wannan, dan kar a ce yayi, sai ya ce ya Allah, idan ƙarya take akan abin da take da'awa akai, Allah ka makantar da ganinta, Allah ka sanya gidanta ya zamanto kabarinta. Sai gashi ta tsufa ta makance, tana lalube in za ta tafi a cikin gidan, tana cewa addu'ar Sa'idu ta kama ta. Wata ran tana cikin wannan laluban ba ɗan jagora tare da ita, ta faɗa wata rijiya a gidan nata, nan ne kabarin nata, kamar yadda ya addu'a. To shi ma sa wannan hadisin shi ma na Aisha radiyallahu anha yana da sababi kamar yadda ya zo a cikin Bukhari. Wani ne, waɗansu ne suka yi rigima da Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, suka yi rigima da shi akan ƙasa. Sai ta ce ya Aba Salama, ka kiyayi rigima, wato ka kiyayi sha'anin ƙasa, iyyaka wal ard, ka kiyayi sha'anin ƙasa. Yace domin na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya face wanda duk yayi zalunci ko da gwargwadon ɗani ne na ƙasa, za a rataya masa guda bakwai, kawa bakwai.
To shi yasa sha'anin ƙasa mutum a guje shi yasa Aisha munasabar da ta faɗi ta ambaci hadisin kenan. To wannan hadisin kuma kun ga ya tabbatar da cewa ƙasa ita ma bakwai ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya haƙiƙanin ta yake, Allahu wa rasuluhu a'lam. Kuma wannan ya nuna wato abin da ke cikin haɗarin rigima akan fili, rigima akan ƙasa. Kuma wannan ya nuna kan cewar waɗansu uku, ya nuna haramcin dai zalunci da ƙwace da kuma kausasa uquba a kansa, da kuma kan cewa ƙwace yana zamantowa ta a wajen ƙasa ma. Mutum kai ƙwace abin da yake ƙasa da ba taka ba, in ka je ka mallake ta. Wannan ya haɗa har abin da mutum yake yi, an baka fili, ga iyakacin filin da aka baka, sai ka zo kana cinyewa, kana cinyewa, har kaga shine za ka ga mutane sun shiga abin da yake hanya ce ta al'umma ta kowa da kowa, sai ga waɗansu sun haɗe ta. Hanya ce, amma sai ga waɗansu da ƙare-ƙare da ƙare-ƙare. Wani lokaci za a fara ne da ɗan yi a yi ‘yar ƙaramar katanga wanda za a sa bishiyoyi a nan wurin. A hankali wannan bishiyoyin sai ga an cire ta, sai ga an mayar da ita rumfa. Daga nan rumfa shikenan sai a rushe katangar ciki, sai a dawo da ita waje, kaga an cinye nan wajen. To wannan wanda aka cinye din in ba da haƙƙi ba, to haka daga ƙasa ta bakwai haka za a ɗauko a rataya wa mutum ranar alkiyama. Kuma wannan hadisin ya nuna cewar a ukuba da take zuwa akan laifuffuka daga jinsin irin laifin ne. Yanzu dai ba dai mutum haɗama ce ba ta ka samu ƙasar, to gashi nan an baka ita har ƙasanta ma duk an baka, kuma ranar alkiyama za ka zo da ita ɗin, gashi nan kana ɗauke da ita. Wannan mubalaga dan wato mutum ya guji wannan. To kuma wannan ga wanda bai tuba ba. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah yana karɓan tuban wanda ya tuba. Fa amma man taba minha bi shurutiha fala yutawwaqa alayhi, fala tatawwaqa alayhi. Kuma wannan ya nuna kan cewar wanda ya mallaki ƙasa ya mallake ta haccan ƙasa. Saboda haka duk abin da aka samu a cikin wannan ƙasar na ma'adani da sauransa nasa ne, tunda an ce gashi za a rataya masa daga ƙasa har guda bakwai. Saboda haka duk abin da ke cikinta in dai in ba zalunci ba ne, ya mallake shi kenan. Haka zalika ya mallaki hawa sama, duk nasa ne. To sai dai wannan akwai saɓani a wajen Malikiya dangane da mallakar ma'adanai. Idan mutum ya mallaki ƙasa, ya mallaki abin da ke cikinta na ma'adanai ko bai mallake shi ba? An ce na'am. Ƙauli biyu kuma aka ce a'a, bai mallaka ba, na musulmi ne, na al'umma ne. Yanzu shine abin da Najeriya ta ɗauka. Ko in ka mallaki ƙasa, in akwai mines, sai dai sun baka, sai dai su baka license ko a baka mallake shi ba. Sannan a wannan su ne masail ɗin da suke da alaƙa da wannan hadisin, wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Eh, mene rela? Eh, sai an baka izini. Na'am. Eh, in suka baka shikenan, in suka baka izini shikenan. Dama in ba su baka izini ba, za su zo ma su sa maka stop. Na'am. Eh. Na'am.
Ya haɗa har mahukunta da wasu filayen mutum ba a bashi diya ba.
Eh, mahukunta su karɓi fi, eh, ya haɗa gwamnati ta zo ta karɓi filin mutum bata bashi diya ba, shi ma diya shiga cikin wannan. Zalunci ne, an zalunci mutum akan kasarsa, sun karɓi abin da yake ba nasu ba. Duk da suna cewa wai doka ta ba mu gwamna izinin kana da fili ya ƙwace, haka suka ce, dokar haka ta ce. Na'am. Eh, dama Aisha sa ba a baka har abada, sai dai a baka zuwa Shekara 99. To ko na shekara 99 aka baka ma, gwamna zai iya zuwa ya ce ya kwaci, ko baka da abin da za ka yi, doka ta ba shi dama. Amma in gwamna ya san da wannan hadisin, in gwamna ya san da wannan hadisin, to haka sai ya ji tsoron Allah, sai ba zai yi ba. Na'am.
Ko da wani aiki za a yi na maslaha al'umma.
A'a, wannan akwai abin nan, ba akwai togaciya. Ya halatta a tilasta ma mutum ya sayar da mulkinsa domin a yi abu na maslahar al'umma. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya tilasta ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun sayar da ɗakunan su, aka ƙara filin masallaci. Aka ƙara filin masallaci, daga ciki har da ɗakin Sayyidatina Hafsa da sauran ɗakunan mata. Kun san ɗakunan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka tafi daga jihar Kibla, suka je can wajen dakalin Ashabu Suffa, sai kuma suka yamma kamar L suka yi ta turanci, haka suka yi. Ɗakin farko shine ɗakin Hafsa radiyallahu anha, sannan sai ɗakin Aisha inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sannan sauran ɗakin matan. Ɗakin can ƙarshe shine ɗakin Safiya ummul mu'minin.
Gidan mutum.
Eh?
Gida gida bane.
Ɗakuna ne ai na matan, ba gida gida bane, ɗakuna ne, ɗakuna ne suna kallowa cikin masallaci. To duk Sayyidina Usman radiyallahu anhu sai ya saye su, aka ƙara faɗin masallacin. A ɗakin Hafsa aka rushe shi, tun da shi Sayyidina Usman ya mayar da mihrabin gaba, ba mihrabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mihrabin da da limamai suke, wanda yanzu aka zo aka mai da shi sai dai ka je wajen ziyara yanzu, ai mihrabin Sayyidina Usman ne. To ƙarin da ya yi ta gaba ta jihar Kibla ya shigar da ɗakin Hafsa. To a shahid ya tilasta suka sayar da ɗakunan saboda maslaha, saboda ƙara girman masallaci. Saboda haka za a iya tilasta mutum ya sayar da gidansa don ai hanya, ko don ai masallaci, ko don ai mayanka, ko don wani abu wanda yake na maslahar al'umma gabaki ɗaya. Wannan idan shugaba ya yi wannan, bai zamanto ya yi zalunci ba. Amma idan ya yi ne don ya ƙwace ya bama wani, ko ɗan uwansa, ko abokinsa, ko wanda zai bashi kuɗi, ko makamancin wannan, to wannan yayi zamanto azzalimi. To sai wannan, saboda haka kaga su gwamnoni namu musulmi kamata yayi yayin da suke yin wannan abin da doka ta basu, to kuma su rinka la'akari da wannan hadisin na Nana Aisha radiyallahu anha, kada ya zamanto su shiga cikin haƙƙin bayan Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu, Allah wannan shugabanci da ka kawo mana a wannan ƙasa, Allah ka sanya shi ya zamanto alkhairi da albarka ga wannan ƙasa tamu. Allah ka sanya shi ya zamanto maslaha ga al'umma. Allah ka sanya shi ya zamanto maslaha ga ƙasar baki ɗaya. Allah, kamar yadda ka kawo aminci yayin da aka yi wannan zaɓe, Allah ka sanya aminci a zaɓen gwamnoni ma ya rabbal alamin. Wanda kuma suke shirin ta da zaune tsaye, Allah muna roƙon ka kai mana maganin su. Allah muna roƙon ka ka shanye hannuwansu. Allah kakka ba su ikon kawo barna a bayan ƙasa. Wanda suke ƙoƙarin sa a yi da mummunan shiri a kan su ta da zaune tsaye, muna roƙonka Allah kai mana maganin su. Allah ka damƙe su idin dankar da kai ma Fir'auna. Allah ka kare mu daga sharrun su. Allah ka ije mana sharrun su. Allah kakka ba su ikon mummunan shirin da suke nema su yi. Allah muna roƙonka kamar yadda aka yi wannan zaɓe lafiya, shi ma wannan zaɓe da za a yi nan gaba ka sa a yi shi lafiya. Allah kuma ka zaɓan mana waɗanda suke su ne suka fi cancanta domin kyautata ga rayuwar al'umma. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. Allah ka sa kaburburan su zamanto dausayi daga cikin dausayan aljanna. Allah muna roƙonka ka ji kanmu, ka ji kan magabatan mu. Allah ka shirye mu, ka shirye 'ya'yanmu. Allah ka amintar da mu daga dukkan bala'i a cikin addininmu da rayuwarmu da iyalanmu da dukiyoyinmu da lahiranmu. Rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.